A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, idan ba a manta ba, a cikin shirin namu muna magana ne akan gaban da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kada ku kashe kawunanku saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai rahama ne gare ku. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar kuma mummunan narko na azaba ya tabbata ga wanda ya kashe kansa, saboda rai ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba bawa, kuma bai halatta ba mutum ya yi wata motsi ko ya yi wani barazana ga ransa, ko da kuwa ransa ne, bai nuna cewa nashi ba ne. Kamar yadda bai halatta kai ganganci akan ran wani ba, haka ma ranka amana ce Allah subhanahu wata'ala ya baka, ya gindaya maka lokacin da zaka ɗauka a duniya. Bai halatta ba ko da wani irin dalili mutum ya kashe kanshi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma a cikin hadisi yake cewa ko da ko rashin lafiya da bala'i da wahala ya damu mutum a rayuwa, to mutum ya rinka roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya. Idan kuma mutuwa ne, ya rinka cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa ya cika da imani, amma kada ya kasance yana roƙon mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya haramta, ya ce kada mutum ya roƙi mutuwa, saboda bai san wani irin tanaji Allah subhanahu wata'ala ya mai ba a rayuwansa, wanda ba mamaki rayuwan da zai ci gaba a kansa ta zama ta yi alkhairi a gare shi sama da wannan mutuwa da yake fatanta. Saboda haka duk halin da mutum yake ciki, ko da ko fatan mutuwa ne, bai halatta ba, to ina ga mutum ya kashe kanshi. Saboda haka kisan kai kabira ce min alkaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm alqiyama, wanda ya kashe kanshi da wani abu za a ci gaba da mai azaba a cikin ranar tashin alkiyama. Wani hadisi kuma mai ban tsoro ya nuna cewa za a azabtar da mutum har abadan abada. Man qatala nafsahu bi hadidatin fa inna hadidahu yaja'uhu fi batnihi fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada, wa man qatala nafsahu بسم فإن سمه يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا، ومن قتل نفسه ومن تردى من جبل فإنه يتردى في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sha wani dafi ko wani magani dan ya kashe kanshi kuma ya mutu, to za a yi ta'azabtar da shi a cikin wutan jahannama, zai ta shan wannan maganin yana mutuwa yana dawowa, haka za a yi ta'azabtar da shi da wannan abu da ya amfani da shi ya kashe kanshi har ranar tashin alkiyama, har ranar abadan abada, khalidan mukhalladan fiha abada. Haka kuma duk wanda ya ɗauki wani ƙarfe ko wata wuƙa ya coka ma kanshi, to za a yi ta'azabtar da shi da wannan wuƙan tun lokacin da ya mutu, za a yi ta bashi, za a yi ta soka mai wannan wuƙan a cikin kabari. Haka a cikin wutan jahannama zai ta kashe kanshi da wannan wuƙan, ana ƙara raya shi, ana ƙara azabtar da shi da wutan jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada. Wanda wasu ma malamai suna ganin cewa shi kanshi kashe kai kamar shirka ne, Allah subhanahu wata'ala baya yafe shi. Duk da yake magana mafi inganci, matuƙar mutum bai yi ainihin matuƙar mutum bai yi shirka ba, to Allah subhanahu wata'ala ghafurur rahim ne, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuma mutum ya kashe kanshi ba shakka wani abu ne wanda yake duna shirk, wani abu ne ƙasa da shirka. Saboda haka cikin rahaman Ubangiji watakila Allah subhanahu wata'ala ya fitar da shi daga cikin wannan wuta na jahannama. Amma dai lallai narkon azaba ya tabbata cewa mutum za a ci gaba da azabtar da shi a cikin wutan jahannama da wannan abu da ya amfani da shi na kasa kansa. Haka duk wanda ya gingiro ko kuma ya hau saman wani dutse ya faɗo ya mirgino saboda ya kashe kanshi da gangan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin azaban da za a yi ta mai kenan a cikin wutan jahannama, za a yi ta azabtar da shi, za a yi ta azabtar da shi. Saboda haka mutum ya kashe kanshi ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin kabira ba ne min al-kaba'ir, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce duk wani laifi wanda aka faɗi wani wa'idi, aka faɗi wani narkon azaba a kan shi, to ko an ce maka kabira ne ko ba a ce maka ba, ka sani cewa wannan kabira ne minal kaba'ir. Kamar yadda wasu malamai suka yi bayani, suka ce wa ma fihi haddun fidduna aw wa'idatun fil ukhra fasim kubra ala nasi ahmadi wa zada hafidul majdi aw ja wa'iduhu bi nassin liqur'anin wa tarkin limub'adi. Manzon Allah sallallahu alaihi, malaman suke cewa duk abin da ya zo da wani alkawari na narkon azaba, to ya tabbata cewa kabira ne minal kaba'ir, ko kuma abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin hadisai ya ce kaza kabira ne, kamar yadda ya ce sab'un minal mubiqat, yake cewa abubuwa guda bakwai suna daga cikin abubuwa almubiqat masu halakarwa, alkaba'ir kenan. Ya lissafo abubuwa irin su aklu arriba da irin su alqadhful muhsanat almu'minat da sauran ire-iren su. Waɗannan babu wani khilafi akan cewa kaba'ir ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa musu suna sun zama kaba'ir. To kamar haka kisan kai yake, wala taqtulu anfusakum, idan mutum ya kashe kanshi yayi kabira min alkaba'ir, Allah subhanahu wataala baya yafe shi, sai Allah ya ƙona shi a wuta, ya azabtar da shi, ya horar da shi sakamakon wannan laifi da yayi. Kuma kamar yadda muka sani, yana daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa guda uku manya-manya a cikin suratul Furqan, yake cewa والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Kisan kai babban laifi ne, Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin narkon azaba a kan shi. Sai dai akwai wani abu da ya kamata har wa yau mu bambance tsakanin kisan kai da kuma mutum ya kashe kanshi. Watakan dukansu laifuka ne manya, amma haɗarin da ke cikin wanda ya kashe kanshi ya fi haɗarin wanda ke cikin wanda ya kisa. Saboda me? Wanda ya kisa, Allah subhanahu wata'ala ya mai alkawarin narkon azaba cewa kuma a ranar tashin alkiyama za a tadar da su biyu. Wanda aka kashe zai rinka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, sal hadha lima qatalani, ya Allah, ya ubangijin talikai, ka tambayi wannan bawanka me yasa ya kashe ni, ina zaune lafiya a duniya ya kashe ni. Babban matsala ce, babban bala'i ne. To amma sauƙinta ita shine mutum zai iya canjawa bayan ya yi kisan kai, ya yi ta roƙon Allah ya zama bawa na gari da sauransu, kuma Allah subhanahu wata'ala zai iya yafe mai. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya kuma gamsar da wancan wanda aka kashe, wanda aka bi a haƙƙinsa, wanda yake da haƙƙi wanda aka kashe ɗin, Allah subhanahu wata'ala cikin rahamansa akwai hisabi da zai iya yi a ranar tashin alƙiyama ya gamsar da wannan kuma ya yafe ma wannan, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na Bukhari da Muslim na wannan mutumi wanda ya kashe rai 99, wanda ya zo yana tambayan fatawa a wurin wani malami na garinsu, yake cewa ya Ustaz ko kuma ya malam, na kashe rai 99, menene hukunci na? Wannan malami ya ce mai, ai baka da wani sauƙi a wurin Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya azabtar da kai, tsakaninka da wuta kawai mutuwa ne. Wannan malami ya firgita shi, ya bashi fatawa irin wanda ya sani. Wannan mutum ya ce, to in dai babu rahama babu fa'ida, to bari kawai in cike da kai, in cike na ɗarin. Mutumin kawai sai ya kashe wannan malami. Saboda haka sai ya ƙara yin gaba, sai ya je ya samu wani malami mai fahimta, mai fiƙihu, mai hankali, ya ce mai ga abin da ke faruwa, na yi kisan kai, na yi laifi har na kashe mutum 100, yanzu ina neman rahaman Allah, ina neman in tuba, menene hukunci na? Mutumin ya ce ai rahmatullahi wasi'a, hanyar Allah ko kuma rahaman Allah tana da faɗi, duk wannan laifin da kai Allahu ghafurur rahim, Allah zai iya yafe maka. Amma abin da yake wajibi a kanka, ƙasan nan da ka fito a cikinta ƙasa ce mai alfasha, ka yi kisa, ka kakkashe 'yan uwan mutane, su ma in sun ganka ba su ƙyale ka ba, watakila ta ƙoƙarin su kashe ka, ka ƙara kashe wasu, ko kuma ƙasa ce wanda kowa kisan kai yake yi, alfasha ta ɓangaren kisan kai ya yi yawa. Saboda haka yanzu abin da za ka yi shine ka kama hanya ka tafi wani gari maƙotan garinku, ka bar wannan gari wanda kake ciki, saboda gari ne fihi qaumu su, akwai mutane munanan mutane masu alfasha, masu kisan kai, kai ma ɗaya ne daga cikinsu, tunda yanzu ka tuba ka canja gari ka koma wancan garin. A lokacin da yake wannan tafiya ya kama hanya ya tuba zuwa ga Allah, yana ƙoƙarin ya tafi wani gari da zai je ya tuba, Allah subhanahu wata'ala sai ya kaddara rayuwarsa za ta ƙare akan hanya. Wannan mutumi sai ya faɗi ya mutu. A lokacin da ya faɗi ya mutu, shikenan sai mala'iku dakarun rahmanu, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kawai sai suka taso kamar yadda dama yake aikin su ne. Mala'ikun azaba da narko suna nan sun shirya, suna jiran mugun mutum ko kuma azzalimi ya mutu. Ga kuma mala'ikun rahama wanda suke masu jinƙai, su ma suna jira mumini ya mutu. Saboda haka a lokacin da wannan bawa na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ya mutu, Shikenan sai waɗannan mala'iku suka zo, wannan runduna suka zo saboda cewa ya yi kisan kai har mutum 100 ya kashe, ga kuma runduna masu rahama sun ce wannan bawan Allah ya yi laifi kuma ya yi nadama kuma ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, saboda haka namu ne. Waɗannan suna cewa nasu ne, wannan suna cewa nasu ne. Saboda haka a lokacin nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ba su hukunci da ya kamata su yi amfani da shi a gane wane ne suka fi cancanta cikin wannan mala'iku su ɗauki wannan bawa, mala'ikun rahama ko mala'ikun azaba. Ku duba rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin nan haƙiƙa mutumin nan bai riga ya shiga wancan ƙauye ba, bai riga ya shiga wancan gari ba, wanda yake gari ne wanda zai je ya tuba ya kyautata tuban shi a can wurin. Yana cikin wannan gari bai riga ya fita ba. Shikenan da Allah ya ba mala'iku wannan ka'ida ya ce ku duba ku gani wani gari ya fi kusa, yana kusa da wannan gari ne da ya fito koko yana kusa da wancan gari da zai shiga. A wannan lokaci sai mala'ikun kawai sai suka fara auna ƙasa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wahayi ga wannan ƙasa da yake ciki, ya ce ta matse. Kuma ya yi wahayi ga wancan ƙasa wanda yake ƙoƙarin zuwa gare ta, ƙasar rahama, sai ya ce ta buɗe, ta ƙara wasa'awa. Shikenan sai ta buɗe, sai ya zamana cewa kawai gawan tashi ta fada cikin wancan ƙasa mai faɗi inda yake ƙoƙarin ya je. Shikenan sai mala'ikun rahama suka ce namu ne, sai suka ɗauke shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa gafara. Saboda haka in mutum ya kashe mutane, watakila ya samu rahama a ranar tashin alkiyama idan ya samu daman da zai tuba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Babu yanda Allah baya yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahaman Allah tana da yawa. Rahaman Allah ta kai ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana shiga cikin damuwa a lokacin da zai jefa wani bawa cikin wutan jahannama. Irin damuwan da mace ba yanda za a yi ta ɗauki ɗanta ta wurga shi cikin wuta, tana sane kuma tana cikin hankalinta, kuma da yanda za ta yi ta hana, ba za ta iya wurga ɗanta cikin jahannama ba. Manzo Allah ya ce rahaman Ubangijinku, rahaman Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin wannan rahama da wannan mata take da shi akan yaron nan nata. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana da rahama akan duk wani laifi da mutum zai yi wanda ba shirka ba, matuƙar ya tuba ya koma ga Allah a rayuwar shi na duniya. Wannan juz'iyyan duk da cewa dama ce wanda take karama ƙwarai da gaske, ba dole ba ne wanda ya kisan kai ya same ta. To amma idan mutum ya kashe kanshi fa, in mutum ya kashe kanshi bai da daman da zai tuba, bai da daman da zai yi aiki na gari. Cewa da Allah ya illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, idan mutum ya kashe kanshi bai da wannan ikon. Wannan shine wajahin da zai sa ka fahimci cewa mutum ya kashe kanshi yana cikin bala'i, yana cikin bala'i. Kuma a nan wurin jama'a 'yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, yana da kyau kuma mu ƙara fahimtar cewa akwai kisan da ba kai tsaye mutum ke makansa ba, akwai kisa da mutum ke kai kanshi inda zai je a kashe shi. To wannan shi ma bala'i ne, kuma wani lokaci yana zama daidai da kisa. Kamar mutum ya san cewa wuri kaza in naje wuri ne mai haɗari wanda zan mutu, to idan ka kai kanka wurin nan da gangan, ka kai kanka cikin halaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Allah subhanahu wataala ya ce kada ku ɗauki kanku ku wurga kanku a cikin fitina, cikin halaka, daga ƙarshe kuma ku ce a ƙaddara ne ko wani abu makamancin haka. Saboda haka 'yan uwana mu sani cewa kisa kala biyu ne wanda mutum zai iya ma kanshi. In ma mutum ya kashe kanshi kai tsaye, wal iyazu billah, bai cika faruwa a cikin al'ummar musulmi ba, amma ana samun mutane masu yi, da kuma kisa wanda mutum zai je ya kai kanshi cikin abin da zai kai shi halaka. Kamar misali, mutum ya ji labari cewa akwai misali wani cuta wanda idan mutum ya tafi wurin lallai cewa zai iya kamuwa da wannan cutan, domin annoba gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annoba ragowan azaba ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya azabtar da mutanen da, kamar yanzu mutanen annabu Nuh da annabu Lut da annabu Salih da annabi Shu'aib. Wannan halakan da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, wasu Allah ya sa ƙasa ta juya, fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa minhum wa minhum wa minhum, da yawa ga sunan Allah subhanahu wata'ala. Wasu kuma ja'alna 'aliyaha safila, wasu arsalna Rihal aqim. Wasu Allah duka waɗannan nau'uka na azaba da Allah subhanahu wata'ala ya ma mutanen da shine Allah ya rage yanzu a duniya. In dai ka ji annoba ta taho, to ragowa ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'un baqiyatu azabi qaumin sabaqu. Yake cewa duk wani annoba da kaji, to ragowan azaba ne na wa'incan mutane da suka abin nan, fushin Allah da ya shafe su shine har yanzu burbushinta a duniya. Sai ta zo kawai ta fada wani ƙauye, sai ka ji an ce amai da gudawa ya kashe ƙauye kaza, ko kuma ka ji an ce Ebola, an ce kaza, an ce kaza. Duka ragowa ne na azaba ko kuma na narkon azaba da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutanen da suka gabata. Saboda haka a lokacin da ka ji an ce gari kaza akwai bala'i a ciki, to shari'a ta ce kakka shiga wannan gari. Shari'a ta ce kakka shiga wannan gari. Saboda me? Saboda in ka shiga wannan gari ka yi tulqu bi aidikum ila tahluka, ka shigar da kanka cikin bala'i, ka shigar da kanka cikin rikici, ka shigar da kanka cikin halaka. Saboda haka a lokacin da wannan annoba ta ci mutum, to za a iya cewa mutum ya yi ganganci a cikin rayuwarsa. Ya tabbata a zamanin Umar dan Khattab, ya kama hanya zai shiga Sham a lokacin da shi da manya-manyan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Ubaida yake bashi labari, yake cewa ai akwai labari ya zo cewa garin nan da za mu je akwai wata annoba tana kashe mutane, me ya kamata mu? Me ya kamata mu? Shikenan sai sahabbai suka kawo shawarwari. Da ƙarshe dai Umar dan Khattab bai shiga wannan gari ba. Ɗaya daga cikin sahabbai yake faɗa mai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce idan kuka ji labarin annoba zuwa a cikin wani gari, to kar ku shiga wannan garin. Idan kuma annoba ya sauko a cikin garin da kuke ciki, kar ku fita. Saboda haka mutum zai iya kashe kanshi kisa na kai tsaye, kuma zai iya kashe kanshi a lokacin da ya shiga ya wurga kanshi cikin wani bala'i wanda yake yana da dama a ce ya kaucewa wannan bala'i. Duka yana shiga cikin wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Lallai Ubangijinku Allah subhanahu wataala ya kasance yana da rahama akan ku, yana son ku. Shine abin da yasa duk da cewa ran naka ne, an baka ran kana amfanuwa da shi, a lokacin da kace zaka mutu, kana so ka mutu, to haramun ne ka kashe kanka. Allah subhanahu wataala shine ya san ya halicce rai, kuma shi ya sa shi a jikinka, kuma baka da ikon ka cire shi. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Jama'a masu kallon mu, ga lokaci yana ta kawo jiki, saboda haka za mu tsaya a nan. A kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu na mu amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda suka saurare mu, da masu gabatarwa, da gidan talabijin da suke ba da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.